Ƙungiyar ƙasashe masu mulkin soji ta AES ta zargi Najeriya da ƙetare sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. Ƙungiyar Alliance for Sahel States (AES) ta zargi Najeriya da keta sararin samaniyarta bayan wani jirgin jigilar sojin Najeriya ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, wadda ya ƙunshi jerin ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, a ranar Litinin, ta bayyana cewa jirgin ya ɗauko mutane 11, ciki har da ma'aikatan jirgi guda biyu da fasinjoji tara, dukkansu jami'an soja ne. Sanarwar ta ce jirgin, wanda aka bayyana a matsayin C-130 mallakin Rundunar Sojin Sama ta Najeriya (NAF), ya sauka a garin Bobo-Dioulasso, babbar cibiyar kasuwanci da ke kudu maso yammacin ƙasar, saboda gaggawar da ta taso yayin da yake wucewa cikin sararin samaniyar Burkina Faso. Haka sanarwar ta bayyana cewa bayan da hukumomin Burkina Faso suka gano jirgin, sun buɗe bincike, kuma sakamakon binciken ya nuna cewa jirgin na Najeriya ne bai sami izinin yin amfani da sararin samaniyar Burkina Faso ba. Ƙungiyar ta bayyana cewa wannan lamarin na nufin tauye ikon ƙasa da kuma sabon kai wa ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama na duniya hari. Wannan sabon al'amari na iya sake tsananta taƙaddamar tsakanin AES da Najeriya, musamman ganin yadda siyasar Yammacin Afirka ke ƙara ɗaukar zafi. Haka kuma lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan intervention ɗin da sojan Najeriya suka yi a Jamhuriyar Benin don hanawa a yi yunƙurin juyin mulki. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa wannan mataki na Najeriya ya biyo bayan roƙon gaggawa da shugaban Benin Patrice Talon ya yi na neman taimakon soji domin daƙile ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatinsa. Sai dai ƙungiyar AES ta bayyana wannan al'amari a matsayin ɗabi'ar rashin abota da kuma raini ga dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin da ke tafiyar da zirga-zirgar jiragen saman farar hula ko na soja. An ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da tsaron sararin samaniyar ƙungiyar da kare ikon ƙasa da cikakken 'yancin ƙasashe mambobinta, tare da tabbatar da tsaron al'ummomin da ke cikin ƙasashen AES, inji wani ɓangare na sanarwar. A watan Janairun 2025 ne ƙasashen uku suka fice daga ECOWAS a hukumance, bayan shekara guda da ƙungiyar yankin ta shafe tana ƙoƙarin lallaɓa su su janye ƙudurinsu. Juntocin ƙasashen ukun sun zargi ECOWAS da ƙin ba su goyon baya wajen yaƙi da ta'addanci tare da ƙaƙaba musu takunkumi da suka ce ya jefa al'ummominsu cikin hali na ƙunci. ECOWAS ta ƙaƙaba takunkumin ne bayan nasarar juyin mulkin da aka yi a kowanne daga cikin ƙasashen, kafin daga bisani ta janye shi, da za su rage cikas ga 'yan kasuwa da al'ummomin yankin. Daga cikin waɗannan matakai akwai cinikayya ba tare da harajin kawo kaya ba, zirga-zirga ba tare da neman biza ba, da kuma 'yancin zama. Sai dai a watan Afrilu AES ta ƙaƙaba ƙudurin harajin shigo da kaya na kashi 0.5 ga kaya daga ƙasashen sauran mambobin ECOWAS. Ku kasance da Almanasik Hausa TV a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.